Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar Fairuz, kashi na biyu. Ba zan iya baku komai ba saboda kwata-kwata baku da alƙawali. Kun min ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Yadda kai da kuma ƙasƙantar da kai Najima ta fara magana. Tana magiya akan wannan karan ba za su sake mata wasa ba. Shan ce ta ce, "Hajiya Zuzu, ki taimaka, wannan karan ni da kaina zan kawo miki kuɗinki." Hajiya Zuzu ta ce, "To, na ji, zan baku, na ga irin ankon nan." Najima ce ta fiddo wayarta ta nuna mata irin ankon. Hajiya Zuzu ce ta danƙara mata wata irin harara. Ta ce, "Wannan ankon ne da za ku yi?" Suka haɗa baki wajen ce mata eh. Ce, "Wannan ankon gidan Alhaji Shehu ne, ku kuma meye haɗin ku da shi? Yake mai kuɗi, ku kuma da sai kun nemi na rana la'ainin. Mu ne irin ba sosai ba ɗin nan, amma na san idan muka je za mu samu wani abu. Don Allah ki ba mu, please." War Najma. Gaskiya bana da shi don duk an saye shi. 20,000 ne fa, kuma na san za mu iya. Cewar Afshan. Afshan ta ce, "Ƙwarai ma kuwa, yanzu ba mu 40,000, wallahi zan kawo miki hannu da hannu." Za mu kawo miki. Hajiya ta tashi don ta yi ta ɗauko musu kuɗin. Kawo musu su, cif sun cika, suka karɓa suka mata godiya sannan suka wuce. Suka wuce shagon Afril ko sun samu ankon a can wurin. Allah ya taimake su, sauran guda uku suka karɓa suka biya sannan suka wuce wajen tela. "Allah ɗan Hajiya, ka mana ɗinkin nan da wuri, kaga next week ne bikin." Hajiya ya ce, "Kar ku damu, idan kuna da style ku kawo." Style suka nuna masa a wayar sannan suka wuce cike da murna. Kowacce murna take yi, zuciyoyinsu fal da farin ciki. Kamar Najima ba da take jin daɗi don sun karkaro mutunci ba kaɗan ba. Fatanta Allah ya sa ɗan Hajiya ya yi musu wanda shape ɗinsu zai fito sosai. Karatu, mu je ganin zuwa kwalliya ko za ta biya kuɗin sabulunta. Ta komawa gida ne Najima ke cewa, "Afshan, kin ga dai leshi ya shigo hannu." Ce, "Eh wallahi, abu kamar wasa, gashi mun samu ba tare da shan wata wahala ba." Ta inda kuɗin za su fito don shi ya fi tsaya min a rai. Najima ce ta sha tsaki ta ce, "Daɗina da ke kenan. Na ɗauka saura ki ce mun saura jaka da takalmi." Afshan ido ƙuru-ƙuru ta fiddo. Fiddo waje ta ce, "Najima, shi ma kina nufin mu je mu ciwo bashi?" Mana, Najima ta bata amsa a gatsale. Bashi, Najima, bashin ai sai ya mana yawa, tunda muna da jaka da takalmi sai mu yi amfani da su mana. Kar mu ƙara cin wani bashi, da Allah ja can ja gefe. Gaya miki bikin manyan mutane za mu tahiya, to wallahi komai sabo. Mu da kwalliyarmu ne zai jawo mana kuɗi, kuɗi iya kuɗi, iya kuɗinka iya shagalinka. Ba mu da shi sai mun ciyo bashi, ai haka za mu ciyo. Yanda idan mun je ƙananan mutane ba za su tunkare mu ba. Cewar Najima tana yi tana harara Afshan. Kuma haka ne, cewar Afshan. Najima ta galla mata don takaicin Afshan. Tana wayar da ita amma ita ba ta ganewa. Kullum ina wayar da ke amma ba kya ganewa. Suna zuwa bakin titi Afshan sai ganin Najima ta yi tana ƙoƙarin tsaida mai nafen. Da mamaki Afshan ta ce, "Najima, ya haka mu da za mu gida?" Ta juyo ta kalle ta, Afshan gida kuma tana yatsuna fuska. Na cewar Afshan. Zuwa shagon da za mu duba jaka da takalmi kuma fa, cewar Najma. Ana Afshan na magana tana dariya. Najma, Najma, kina wuta ina binki da gas yanda kika ce kin ba su ajiya. Kayan da za mu wanke ƙafa mu je. Tukunna ma wai shagon wa za mu je? Afshan tana riƙe ƙugunta tana dariya. Tukunna ma wai shagon wa za mu je? Afshan ta faɗa tana riƙe ƙugunta tana dariya. Ɓacin rai Najma take magana, "Malama, idan za ki je, ki je, idan ba za ki je ba, ba dole." Najma baby, meye abun fushi? Haba tawan, kin san mun yi ƙaurin suna wajen cin bashi. Kuma ke a gida Umma ta sani, ni kuwa shi yasa nake taka tsantsan. Dai kika sani, to mu tai, cewar Najma. Afshan ta kai idonta akan hannunta tare da duba agogo ta ga ƙarfe 6 har da minti 10. Gaskiya Najma, yamma ta yi kuma mama ta ce kar na daɗe.
Dan da ƙyar ma ta bar ni na fito. Ta watsa mata harara ta ce, to uwar tsoro, aikin kenan. Juya hanyar gida, Afshan na biye da ita kamar jela.
Suna tafe suna zancen yadda bikin zai kasancewa. Najma sai zuba take yi tana ƙyasta irin wankan da za su yi na zuwa wurin bikin. Sai washe haƙora take yi, shi yasa take son Najma. Najma 'yar ƙarya ce. Har suka shigo layin su Afshan. Sannan na wuce, sai gobe. Ɗar Najma ta ce, sai gobe, kar mama ta mini faɗa. Tana tafiya tana faɗin, sai gobe. Ni ma na wuce, zan biya gidan su Jidda. Afshan ta ce tana kallon Najma, ba za ki gida ba? Yi me yanzu idan na koma gida, cewar Najma, bata ma tsaya jin sauraron abin da Afshan za ta ce ba. Ƙarfe 6:40 Afshan ta isa gida, ta tarar da mama sai fefeta gawayi take yi.
Kanta ya yi jajawur saboda tsabagen hura wutar gawayin, gashi kuma ya ƙi ci.
Afshan ce ta ce, mama sannu da aiki, tana mata sannu, tana sake maimaitawa. Amma shiru, sai da ta maimaita sau uku, mama sannu da aiki, ta faɗa cikin ɗari-ɗari. Sale mama ta ce, sannu da aiki. Aikin uban me kike yi tun safe sai yanzu?
Kike yi da kika ƙi dawowa da wuri, to ki koma wajen uwar taki.
Koma wajen uwar taki Najma, tunda ita ke jan ragamar rayuwarki. Ɓacin rai mama take magana har tana haki. Yayanki ya dawo yana ta neman ki, za ki haɗu da shi. Saura baban naki ya dawo. Ki ya shigo na sanar da shi irin shegen yawace-yawacen ki. Tsiyaye. Ta yi wuƙi-wuƙi tana rarraba ido. Don Allah mama ki yi haƙuri. Mama su Najma ta aike mu, gosulo kuma ya tsaida mu. Wallahi mama ba ki ga wahalar da muka sha ba. Idan baba naki ya dawo kiya mai bayani, tashi ki bar mana waje. Ke mini ganyen alayyahu tunda kin dawo, cewar mama. Afshan ta miƙe ta nufi inda ganyen alayyahun yake. Ta fara tsinkewa tana tunanin masifar da za ta sha wajen yayanta da abbanta. Sallar isha'i Malam Magaji ya shigo gidan da sallama, mama ta amsa mishi da sannu da zuwa. Afshan ma ta gaida baba. Yamma ta mishi sannu da zuwa. Baban ne ya ce, yauwa Sadiya, aiki ne har dare.
Wallahi kalanzir ɗin ne ya ƙare shi yasa na kunna gawayi, cewar mama. Ce meye amfanin Afshan ɗin? Baba ya yi magana yana kallon Afshan. Afshan sai rabe ido take tana kallon mama yayin da ƙirjinta ke bugun uku-uku, zuciyarta kuma kamar ta yi tsalle ta fito. Da zuciyarta bugan da take yi. Mama ta ce, ina ma ta zauna, ai gidan bare ake aikenta. A'a, ina kuma ta je? Mama ta kalli Afshan ta ga guntun hawaye a idonta. Galla mata harara ta ce, Mama su Najma ce ta aike ta.
Oh, ai na ɗauka iskancin ne ya sa ta fita ta bar gida ba komai. Gida na kowa ne, ya faɗa sannan ya shige cikin ɗaki. Ya shige ba tare da ya ƙara cewa wani abu ba.
Afshan ta sauke wata nauyayyar ajiyar zuciya tana lasan leɓɓa. Bushe tsabar fargaba. Sai ƙarfe 10 Aryan yayan Afshan ya dawo gida. Ɗakinsa ya wuce yana mai watso ruwa. Jin shigowar shi ta kalli Afshan ta ce mata, ki tashi ki kawo ma yayanki abinci. Afshan ta yi kamar bata ji ba, wai ba da ke nake magana ba ne, cewar mama. Sai Afshan ta ce, na'am mama. Bata ƙarasa ba mama ta ce, oh, baki ma san ina yi ba. Ma ji me nake cewa ba kenan, cewar mama. Allah ma Afshan harara. Afshan jiki ba ƙwari ta miƙe sai turo baki take yi. In ta san abin da za ta je ta tarar a wajen yayan nata.
Afshan tana isa bakin ƙofar ta yi jigum tana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta fi minti 30 a tsaye. Tsaye a gun sannan ta ƙara yin wani ƙarfin halin ƙwanƙwasa ƙofar. Daga cikin ɗakin ta ji ya ce, yes, come in.
Ƙofar ɗakin ta shiga da sallama. Aryan na ganin ta ya murɗe fuska. Gaba da shafa man shi, kallon da yake mata cike suke da alamomin tambaya. Ta ƙara ruɗa ta, ina wuni yaya, cewar Afshan.
Afshan bakinta na karkarwa, alamar tsoro bayyane a fuskarta. Ko har ɓari yake yi.
Amsa mata Aryan bai yi ba, ya ce, ina kika je yau kika bar mama da aiki? Ba amsa, ba da ke nake magana ba, yaya Ammar ke magana rai a ɓace. Magana yana zabga mata mari, Afshan har tana wuntsilawa. Hantsilawa yadda ta ji yayi maganar da kakkausar murya.
Ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya mazge ta. Kata ta ce, "Ni fa ba yawo na je ba, umman su Najima ne ta aike ni." Ƙarya zaki mini? Allah yaya, ba ƙarya nake maka ba, tana magana har da ɗigon hawayenta. Buɗe kunnenki da kyau, ni duk sanda na dawo na ga kin daga gidan su Najima kin bar mama da aiki, kin san sauran. Ciki ban waje, fitsararriya kawai. Sim Afshan ta miƙe, zuciyarta na faɗin, ai sai ka yi. Kullum sai ka takura min, abin da ba a yi ma Najima kenan sai ni. Ni kawai don ina da yaya. Haka ta shiga ɗakin sai ƙunƙuni take yi, sai ka ce wata zararriya. Shigari, tunda ta yi sallah ta fara shara, sannan ta yi wanke-wanke. Wajen ƙarfe 7 Umma ta shiga kicin don ɗora karin kumallo. Sai wajen ƙarfe 10 yaya Ammar yake fita, gashi Najima sai aiko mata take yi. Ta zo su tafi, sai dai kawai ta ce ma ɗan aiken a je a ce mata aiki take yi. Wa ranta fal haushin yayan nata saboda ya takura mata. Sai ma fitowa ya yi falon Umma suka zauna suka ci gaba da fira. Sallama ta yi tana shigowa gidan, Afshan na jiyo ta ta fito da gudu. Matan mata da hannu, wato ta yi a hankali, yaya yana nan. Baki Najima ta ce, "Ke dama shi ya hana ki fitowa?" Ko? Alama ta mata da kai eh. Kanta ta yi suka ƙarasa wajen falon abban nata. A nan suka yi ɗan kuskus ɗinsu kafin suka baro gurin. Suka yi dariya kafin suka shiga ɗakin. "Yaya, ina wuni?" cewar Najma. Ɗago ba ya amsa, "Lafiya." Lafiya kawai ya ce, ya yi shiru ya fara ƙoƙarin tashi. Ya tashi don jin ana kiran sallar la'asar. Umma, bari na dawo. Har ya kai bakin ƙofa ya ji Najma ta ce, "Yaya, please ka bar Afshan ta raka ni. Ba za mu daɗe ba." Ya jima kafin ya ce, "Kar ku daɗe, idan kuma kuka daɗe ba za ta sake raka ki ba." Ce, "To yaya, mun gode, ai da wuri ma za mu dawo. Wuri za mu dawo saboda kar gobe na dawo a hana ni fita tare da ita," tana dariya. To ku biyo mu mu gani ko za su samu. To da Afshan akwai wanda kike jin tsoro? Allahu akbar. To a dakace mu gobe inda za mu kawo muku kashi na uku. Mun gode da jimirin sauraro. Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi sharing a group group naku. Mun gode.